Abin da yake faruwa da almajirai a Kaduna, cewa gwamnatin Kaduna ta tura sojoji da jami'an tsaro sun je sun kwashe almajiran Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu a gida suna kwance. Abin mamakin, abin tausayi a ciki, abin kuma kunya shine mutanen jihar Kaduna sun zaɓi gwamnati don ta shiga dajin Birnin Gwari ne ta kwaso musu 'yan kidnapping masu sace su a hanya, ba ta shiga gidajen mutane ta ɗibo almajiran da ba su da makamai ba. Ta shiga dajin Birnin Gwari in jarumar gwamnati ce, ta kwaso 'yan kidnapping, ko kuma dajin hanyar Kaduna ta kwaso 'yan kidnapping da masu sata mutane da masu banditry. Idan ta ɗebo su shine za a tafa mata, lalle ta yi gwaninta. Amma ta je ta samu almajirai bayan Allah suna bacci 12 na dare da motoci a kwaso su, dan an tabbata cewa masu son zaman lafiya ne. Tunda 'yan ta'addan ka ai suna daji suna jiran gwamnati ta je, bata kuma je ba har yanzu. 'Yan ta'addan gasken kam suna dajin Birnin Gwari masu tada hankali, kuma su suke ce mutanen Kaduna tuwo a ƙwarya, ba almajirai ba. Ba mutumin Kaduna da zai ce ba almajirai sun takura shi a je a kwaso masa su an dame shi. A'a, abin da ake expecting da gwamnati ta kawo aminci da zaman lafiya a dajin Birnin Gwari in dai jaruma ce. Wayannan motocin da suka je wajen mota 30 suka kwashe almajirai suka yi ta watsa musu tear gas, dajin Birnin Gwari ke jiran su, ba gidan shehi ba. Ba gidan shehi ɗan rubuci ke jiran su ba, a dajin Birnin Gwari ke jiran su shige su shiga. Amma ba su yi jarunta da irin wannan makamai da tear gas su je dajin Birnin Gwari, sai suka je wajen miskinan almajirai da ba su da ko bulala, ba su da ko itace a hannu, suka je suka kwaso su. A'a, da suke ja sun je sun yi rescue yara, wai sun yi rescue yara guda kaza daga wuraren da bai kamata su zauna ba saboda bai dace da protocol na COVID-19 ba, kuma makarantun da ba yadda a buɗe ba suna almajiranci. A'a, Chibok girls ake so ku je ku ɗebo, ku kwato yaran Chibok da aka sace. Su ake so ku yi rescue, ba waɗannan ba. Waɗannan ai ba ɓata suka yi ba, iyayen sun san inda suke. Amma na Chibok har yanzu ba san inda suke ba, ba san inda suke ba. Wannan jaruntar muke so ku nuna, mu tafa muku, mu ce kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri. Gobe ma za mu sake zaɓen ku, har shugaban ƙasa ma in kuna so mu zaɓe ku yi ku. Da haka da Allah gwamnati ya kamata kar ta riƙa mai da mutane su zama kaman duk wanda yake so ya zauna lafiya a ƙasar nan to ya gagari gwamnati, shine zaman lafiyan shi. Waɗanda suka gagari gwamnatin ga su suna daji suna abin da suka ga dama, kuma ba a musu komai ba, har yanzu ba a kamo su ba. Sai miskinai masu karatun Qur'ani, wanda kowa ya san tarihin Qur'ani a ƙasar nan. Wannan almajiran fa yadda kowa ke da yancin yawo a Najeriya suna da yanci. A ina gwamnatin Kaduna ta samu daman cewa da datse musu fundamental human right ɗinsu na freedom of movement to any part of the country? Don me za a ce su ba su isa su zauna a inda suka ga dama ba? Ba su je inda suka ga dama, sai da kama su a mai da su ƙauyukan iyayensu saboda laifinsu Ƙur'ani suke karantawa. To wannan me ya jawo haka tsakani da Allah da Annabi? Duk wanda aka san cewa yana son zaman lafiya shi ake farma. Wannan ba zai taimaka wa zaman lafiya ba. A ce an ji an kwashe 'yan makaranta suna cikin gida, har ɗakunan mata an shiga, wannan ba zai haifar da zaman lafiya. Kowa san Maulana Shehi tarbiyyar da yake bamu tarbiyyar zaman lafiya ne, banda zanga-zanga, banda tashin hankali, banda wannan. Kullum maganarsa kenan. Kuma ba yana gaya mana wannan don tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. A'a, abin da ya kamata ne duk shugaba ya yi, saboda zaman lafiyan nan bayi da farashi. Ba ana yi don su shugabannin ba, ana yi don zaman lafiyan ya fi shugabannin tsada, ya fi ma 'yan ƙasan tsada. Zaman lafiya ya fi kowa tsada. To kamata ya yi a ce kuma gwamnati ta kiyaye, ba don komai ba saboda gudun cewa idan har 'yan ƙasa suka fahimci wannan shine yaren gwamnati, tana nuna ƙarfi da ƙwazo ne kawai kan miskinan da ba su da makami. Duk wanda suka ɗau makami ko sun gagara ba yadda ta iya da su. Amma duk wanda ya zauna lafiya ya mata biyayya shi ake tattakewa a nuna ƙarfin hukuma a kansa. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Gaskiya ya kamata Gwamnatoci su kiyaye waɗannan, kar duk a ɗibi al'umman ƙasa a kai su bango. Ana ta sace mutane, shi ya dami jama'a. Wanda suke sace suna a hana, a Zamfara ne, a Sokoto ne, a Katsina, a dajin Birnin Gwari. Ba a gama da matsalan dajin Birnin Gwari ba, me ya kawo matsala gidan Shehu Ɗahiru Bauchi? Abinda duk jama'a ke roƙo, a hutar da su daga satan mutane a Birnin Gwari. Wayannan sojojin da aka za wai task force ko menene, dajin Birnin Gwari ake jiran su, har yau ba su shiga ba saboda matsorata ne. Amma kuma sun je gidan Shehu Ɗahiru Bauchi saboda sun san ba ma riƙe makami a wurin mu. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. To da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya a Najeriya. Wallahi muna son Najeriya, muna son ta zama lafiya, dunkulalliyar ƙasa. Najeriya ta fi kowa tsada, ta fi kowane gwamna tsada. Ba gwamnan da ya kai Najeriya tsada. Duk gwamna ana sa masa hotunan gwamnoni a ofishinsa ne don a tuna mar shi ma zai sauka. Ba gwamnan da ya shiga ofis a Najeriya bai ga hotunan gwamnoni da suka zo kafin shi ba. Wannan hotunan ba an sa masa don kwalliya ba ne, tunatar da shi ake yi. Yadda suka sauka, kai ma kana kan hanya, za a zo a rataye hoton ka layi. Duk shugaban ƙasa in ya hau shi ma zai ga hotuna saboda a nuna masa haka. To ya kamata shugabanni su fahimci haka, cewa zaman lafiyan nan ya fi komi tsada. Don Allah, in akwai gyara a harkar almajiranci, dukkan musulmi ne. Amin, da gwamnonin da suke tura a je a kwashe mana almajiran da mu ɗin duk musulmai ne. To a zauna mana a tattauna matsalan, a gyara ta in gyaran ake nema da gaske. Baka da iko ka tauye mutum haƙƙinsa na ɗan ƙasa kawai ka ce saboda gwamnonin Arewa sun zauna sun yanke shawara. Gwamnonin Arewa ba su suka halicce mu ba, zaɓen su muka yi, takara suka yi muka zaɓe su. Ba iyayen gijinmu ba ne. Ban tana cewa sun zauna sun yanke shawara. A'a, za su yanke shawara abin da zai mana amfani ne. Zaɓen su muka yi, kuma ba su da iko su ce wani ɗan Najeriya haƙƙinsa na zama ɗan Najeriya, haƙƙinsa na ɗan ƙasa. Ba su da ikon haka. Kawai abin da suke da iko shine su tabbatar an bi doka da oda. Wannan kuma dokar in dai ya karo da dokan constitution na Najeriya, cewa duk dokar da ta yi karo da constitution to za ta zama repugnant to the extent of its repugnancy to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Duk dokar da ta yi karo da constitution na Najeriya to za ta zama ba, wato ta zama, duk dokar da ta zama, ta zama abin nan null and void. Ta zama ba ta da amfani matukan ta yi karo da constitution, gwargwadon da ta yi karo da constitution. To tunda constitution ya ba kowane ɗan ƙasa 'yancin yawo da zama, da Allah su ma almajirai 'yan Najeriya ne, a tabbatar musu da wannan 'yancin nasu, a dawo musu. Inda gyara a ciki, a kira stakeholders, masu makarantar almajiran nan, a zauna da su, a faɗi irin gyaran da ake so a gabatar, a yi shawarwari, a gyara, a gyara, ba a hana ba, a gyara. Amma ce an rufe su, sai dukkan mu dole mu tafi boko zalla, ba mahaddaci a cikin mu, daga yau a daina samun mahaddata Qur'ani, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yau ko waƙa muke so mu haddace, muna da yancin mu haddace waƙa. Ga masu haddace waƙoƙi ma ba hana su ba, sai masu haddace Qur'ani. To da Allah a riƙa kiyaye duk abin da aka san zai tada hankali. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka kiyaye kowane tashi hankali a Kaduna ne ko a Kano ko a ina ne. Allah ka yaye mana masifan da muke ciki. Amma lalle lalle a sani almajiri ma ɗan Najeriya ne, kuma baya jira wai wani ɗan boko ya gaya masa me ya haƙƙinsa. Shi matsalan 'yan boko a Najeriya shine sun ɗauka cewa duk wanda bai boko mahaukaci ne, bai san ciwon kansa ba. Wai ciwon kansa ma sai ɗan boko ya zo ya gaya masa. Shi ɗan boko wai almajirin nasara ne. Nasara shi kuma, mu kuma sauran jama'a kuma wasu saurara ɗan boko shi zai gaya musu meye ma mushkilar su, sannan ya nema musu magani. Ka zo ka kwashe yara a cikin gidaje kuma ka ce ka rescue ɗinsu ne. Ina magana rescue a nan wurin? Waɗanda suke dajin Birnin Gwari su ya kamata a je a rescue, wanda aka yi kidnapping da sauran dazuzzuka, a kuma kamo waɗanda suka yi kidnapping ɗin nasu a hukunta su. Wannan shine abin da ake jira gwamnatoci su yi, ba wai su kwashe almajirai a ɗakunan su na bacci su ce sun yi rescue ba. Da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya, dan Allah dan Annabi, kar a tura jama'a kai su bango. Akwai mutanen da jama'a ke ganin girman su a ƙasar nan wanda taɓa su yana iya kawo barazana. Dan Allah dan Annabi a nema mana zaman lafiya. Mu dai ba a koya mana tashi hankali ba, ba a koya mana zanga-zanga ba, amma ko baya nufin wai ba mu san 'yancin mu ba. Wallahi mun san 'yancin mu na 'yan ƙasa.
Duk wanda yake riƙe da ofis a ƙasar nan, doka ta bashi ofis ɗin da ka'ida da dokoki da komai. Baya nufin a'a, jama'an ƙasa ba su da amfani sai abin da ya ci. Doka ce ta bashi ofis, doka ta ce ga yadda zai yi. Kowane ne, ko makami ka gani a ɗan sanda da soja, doka ta bashi makamin ya riƙe, kuma ta masa prescribing abin da zai yi da kuma iya limit da inda ba zai iya wucewa ba. Da haka, don Allah, don Annabi, a nema mana zaman lafiya a Najeriya. Mu masu son zaman lafiya ne, ba ma son tashin hankali. Da fatan gwamnatoci za su lura da haka, su ci gaba da taimaka mana wajen musu biyayya, su ci gaba da taimaka mana cewa saboda mu samu a musu biyayya, mu samu a bi doka da oda. Allah kuma ya kiyaye gaba. Idan abun yana buƙatan gyara, gwamna yana da dama ya kira malamai, a zauna da su, a tattauna, a tsai da matsaya. Ba wanda ba zai ba da haɗin kai ba yadda za a gyara harkan karatun Ƙur'ani da harkan almajirancin na a gyara shi. Amma a ce an hana haddace Ƙur'ani, me laifi? Yau ko waƙa muke son mu haddace, yancin mu ne fa. Ko ma me muke so mu zama, barantana kuma Alƙur'ani wanda ake ganin abu ne na aƙida. Haka da Allah da Annabi a nema mana zaman lafiya a ƙasar mu. Muna son Najeriya, muna so kuma ta zama a dunkule a matsayinta na ƙasa baki ɗaya, kuma ya zama an bi doka da oda. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad fatihatu Allah gidan salam.